Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sadiq suna fita ya duba Hibba ya ce, na yi mantuwa, bari na zo. Zai shiga falon kenan ya ji hirar da Baba da Inna suke. Sadiq gaban shi ne ya faɗi, tabbas yana son Hibba. Kuma yana da tabbacin in aka san yana son ta za a ba shi ita. Ya makomar rayuwar Affan za ta kasance? Ga shi Hibba yanzu ita ma son Affan ɗin take. Idan aka ce za a yi mata dole za ta dawo ta tsane shi, tsana mai tsanani ma. Shi ba ya so ya auri Hibba ba tare da yardarta ba. Tabbas yanzu lokaci ya ƙure masa. Hajiya Marka fita ta yi ba tare da an san inda za ta ba, babu inda ta nufa sai gidan Izzatu don zuwa yi mata tijara da Allah ya isa. Kasancewar in har Hajiya Marka za ta zo to sai ta sanar da Izzatu. Yau kuwa zuwan bazata ta yi mata. Shiga gidan ta hango Izzatu amaryarta ta watso mata wanki. Tana cewa, wallahi yau kika yi min wankin da bai fita ba, ke da Alhaji. Izzatu jiki na rawa ta ce to. Hajiya Marka tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah ta ce, iye Izzatu, dama ke bora ce a gidan naki ban sani ba, saboda ke ƙawar banza ce har kika zauna kike zuga ni, to yau asirinki ya tonu, baƙar ashana ƙona gari. Wallahi kin bani mamaki Izzatu. To ki sani daga yau babu ni babu ke. Juyawa ta yi fu ta bar gidan yayin da Izzatu tana ta faman ƙwalla mata kira. Amma Hajiya Marka ta yi banza da ita, tana da ta sanin sanin Izzatu a rayuwarta. Ba tare da Sadiq ya shiga ba ya koma inda ya bar Hibba. Murmushi ya yi mata wanda bai kai zuci ba ya ce, mu je ko? Murmushi ita ma ta maida masa suka kama hanya zuwa gidan su Ammi. Tafiyarsu suke a ƙasa, Hibba tana yi tana jan sa da hira. Har ga Allah Sadiq baya so su je gidan saboda kar Hibba ta ga Affan, amma yaya zai yi, ba shi da wani zaɓi, dole su je. Tafiyar minti kaɗan suka yi sai ga su a wagegen gate ɗin gidan yayin da aka buɗe wa Affan gate zai fita. Ganin Hibba tare da Sadiq ya sa shi fasa fita ya koma cikin gida. Affan faɗi yake, tab, ka ce yau ɓatan hanya kuka yi ku da kanku? Hibba wani kallo ta yi mishi irin na masoya yayin da shi ma ya maida mata da martani. Sadiq dai yana ankare da su. Affan ya ce, bismillah ku shigo ciki. Gaba Sadiq ya yi ba tare da ya jira Hibba ba, ganin kamar ta manta da shi a wajen. Hibba kuwa ganin yayan nata ya tafi ba tare da ya jira ta ba ya sa ta gudu-gudu. Ta kamo hannunsa ta ce, haba yaya, za a yi mu zo tare kuma ka yi gaba ka bar ni? Sadiq ya ce, i na ga kin tsaya soyayya ne, dole na yi gaba na ba ku waje ku sha iska. Rufe fuska Hibba ta yi ta yi banza da zancen, fat ɗin Ammi suka nufa. Ammi kuwa tun da aka ce mata Sadiq da Hibba sun zo, ta rasa inda za ta saka kanta don farin ciki. Tana zaune tana jiran isowarsu. Sadiq da Hibba ne suka shigo sallama ɗauke a bakunansu. Ammi amsawa ta yi yayin da Zainab ita ma ta sauko a guje kamar ba ta taɓa ganinsa ba. Sadiq ji ya yi wani iri, shi fa gani yake Ammi kamar ba ita ba ce mahaifiyarsa. Ammi ta ce, gaskiya na yi fushi, sai yau za ku zo ganin mu? Hibba ƙarasowa ta ce, Ammi wallahi da ƙyar na samu ya zo. Dan na ce zan kira Yaya Affan ya kawo mu, shi ya sa ya ce mu taho. Murmushi Ammi ta yi ta ce, ai ko ka kyauta. Ammi ta ce, dama ina so na yi magana da kai. Sadiq ya ce, ina jin ki Ammi. Ammi gyara zama ta yi ta ce, ina so ka shirya zan kai ka kaf family ɗina su gan ka. Sai ƙorafi suke min akan suna son ganin ka. Sadiq kallon Hibba ya yi ta gefen ido ya ga hankalinta baya wajensu. Kallon Zainab ya yi ya ce, ku tashi ku ba mu waje za mu yi magana. Ai Hibba tuni ta kai hanyar ɗakin Zainab yayin da Zainab ta biyo ta a baya. Sadiq kallon Ammi ya ce, kamar yaushe za mu Ammi? Ammi ta ce, duk lokacin da ka shirya. Gyaɗa kai Sadiq ya ce, shi kenan zan ma Baba da Inna magana. Ammi ta ce, ba damuwa. Ɗazu Alhaji ya yi min magana ka zo kuwa? Na ce a'a. Ga key ɗin mota nan ya ce in ba ka kuma yana son ganin ka. Sadiq amsa ya yi yana faman yin godiya. Tashi Sadiq ya ce, Ammi bari mu tafi, zan dawo zuwa anjima. Ammi cikin rashin jin daɗin haka ta ce, shi kenan sai ka dawo ɗin. Ya miƙe kenan sai ga Affan ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da leda. Yana ganin Sadiq ya ce, yaya Sadiq, ina ƙanwar taka take? Sadiq haɗiye wani abu ya yi don baƙin ciki ya ce, tana sama. Affan zai wuce kenan Sadiq ya yi saurin dakatar da shi ya ce, bari na kira ta.
Ba haka Affan ya so ba, amma babu yanda zai iya. Haka Sadiq ya hau don kiran Hibba. A jere suka sako, fuskar Sadiq babu wata fara'a sosai. Ammi ta fara karantar Sadiq ganin yadda ya sauya lokaci guda. Shiru ta yi tana kallon ikon Allah. Sadiq zama ya yi a falon ba shi da niyyar fita, wayarsa ya ɗauko ya fara latsawa. Yayin da Affan da Hibba suna zaune nesa da shi kaɗan a falon. Sadiq yi ya yi tamkar babu wasu a falon, don ba shi da niyyar tafiya. Ammi ƙarfin hali ta yi ta ce, ba ka ce za ka tafi ba anjima za ka je ka dawo ba? Sadiq tamkar ya fashe da kuka haka yake ji. Ganin yadda Affan da Hibba suke ba ma junansu kulawa. Kasancewar yana kallon su ta gefen ido. Kanshi na ƙasa ba tare da ya kalli Ammi ba. Balle ta san halin da yake ciki, ya ce, i na fasa ne Ammi, sai zuwa anjima. Ammi ta karanci ɗan nata. Ya faɗa makauniyar soyayya. Dan ƙarara ya nuna yana kishin Hibba, a da ba ta ganewa. Sai yanzu da ta san alaƙar su shi da Hibba ɗin. Sosai ta tausaya wa ɗan nata duk da bata san lokacin da ya fara son ta ba. Tashi ta yi ta bar falon ba tare da ta ƙara ce mai komai ba. Sosai Affan yake zuba Hibba plus Sadiq yakan ji wasu, wasu kuma baya ji duk da hankalinsa yana kansu. Ƙirjinsa ne ya fara zafi sosai tamkar wani mai ciwon ulcer. Numfashinsa na barazanar ɗaukewa. Tashi ya yi tsaye ba tare da ya kalli inda suke ba ya ce, ina jiran ki a waje, ki yi maza ki zo mu tafi. Ai Hibba ganin yau ma ya ƙara rikiɗe mata ya sa ta tashi wuf ba tare da ta yi ma Affan sallama ba. Ta tashi ta bi shi. Affan sai faman kiranta yake a kan ta zo, waigowa ta yi ta yi mishi nuni da alamun za su haɗe. Murmushi ya koma ya zauna, soyayyar Hibba fal cikin ransa. Hibba ganin Sadiq ya yi gaba ya sa ta yin gudu-gudu sauri-sauri ta kama hannunsa tana faman yin haki ta ce, haba yayana. Babu jira? Sadiq ko kallon inda Hibba take bai ba ya ce, yaushe za ki koma school? Hibba tana faman maida numfashi ta ce, waccan Monday da ta wuce. Sadiq tsayawa yana kallon ta ya ce, kika ce mene? Ganin ransa ya ɓaci ya sa ta kasa maimaitawa, ta tsaya tana wasa da hannayenta. Sadiq bai ce mata uffam ba, ya yi gaba ta bi shi a baya. Ko tsayawa ta kan motar da aka ba shi bai yi ba, suna isa gida ɗakinta ya wuce. Ya fara haɗa mata kayan makaranta. Hibba tsaye ta yi tana kallon sa idanunta fal da ruwan hawaye. Ta ce, don Allah yaya kar ka kai ni makaranta. Yau ka bari sai next week. Kallon da Sadiq ya yi mata ne ya sa ta haɗiye sauran maganarta. A ranar Sadiq ya kammala haɗa ma Hibba komai da ake buƙata na makaranta. Ƙarfe 5 na yamma ya ɗauke ta ya kai ta makarantar. Hibba kuwa sai cika take tana batsewa. Don ko kaɗan Sadiq bai bari sun haɗu da Affan ba. Suna zuwa cikin makarantar ta fito daga cikin motar, ko kallon inda Sadiq yake ba ta yi ba. Don ba ƙaramin haushin shi take ji ba. Sadiq shi ma bai bi ta kanta ba ya kama hanyar komawa gida. Hakan kuwa ba ƙaramin ɓata wa Hibba rai ya yi ba ganin yadda yayan nata bai lallashe ta ba. Wata ɗaya da tafiyar Hibba Affan ya damu ƙwarai, hankalin shi ya tashi. Dan a tunaninsa ta daina kula sa ne tana wasan ɓuya da shi, domin kuwa bai san ta koma makaranta ba. Yana jin nauyin tambayar Inna matuƙa. Ga shi yanzu Sadiq baya sakar mishi fuska, kuma ba don komai ya yi hakan ba, sai don kar ya tambaye shi ina Hibba take. Don wani sa'in idan ya ga Affan ya zo yakan tashi ya shiga ɗakinsa ba tare da ya ba shi fuskar tambayarsa ba. Ammi kuwa ta kai Sadiq kaf gabaki ɗaya familinta har da na Alhaji Aliyu Matawalle. Sosai Sadiq ya samu tsantsar soyayyar dangin mahaifinsa da na mahaifiyarsa. Ya ga gata yanda baya tsammani, yanzu babu laifi. Sadiq ya fara sakin jiki sosai da Ammi, ganin yadda Inna take nusar da shi hanyar gaskiya. Bayan shekaru 3. Sadiq ne zaune ya rafka tagumi sosai, Sadiq ya lalace ya rame ya koma kamar ba shi ba. Hakan ba ƙaramin damun Inna da Baba yake ba, Ammi kuwa gani take tamkar za ta ƙara rasa ɗanta. An yi an yi da Sadiq ya faɗi abin da ke damunsa amma sai ya ce musu babu komai. Hakan ba ƙaramin tada musu da hankali yake ba. Yau ciwo gobe lafiya ƙalau. Sosai familin suka shiga damuwa, Zainab kuwa ta kasa sukuni don ba ƙaramin ƙaunar yayan nata take ba. Ammi ta tura Zainab don ta yi mishi dabara akan ya faɗa mata abin da ke damunsa, amma ya ƙi faɗa mata. Yau ma kamar kullum yana falo sai zabga tari yake, yana danne ƙirjinsa saboda yadda yake masa zafi in yana tarin. Inna ce ta taho ɗauke da ruwa a kofi ta zo ta miƙa masa, kaɗan ya kurɓa ya miƙa mata yana sauke numfashi. Inna kallonsa ta yi ta ce, yanzu fi sabilillahi Sadiku, zama za ka yi a gida sai cuta ta kashe ka?
To ni gaskiya ba zan tsaya in zuba maka ido ba. Bari mahaifinka ya dawo, wallahi yau sai dai a yi ta ta ƙare. In ba za ka asibitin da kanka ba, mu za mu kai ka. Haba don Allah, wannan wace irin cuta ne? Ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sadiq lumshe idanuwa ya yi don shi kaɗai ya san me yake ji a ransa. Ya ce ma Inna, "Inna, kar ki damu. Ai abin bai kai haka ba, insha Allahu anjima zan je a duba ni. A ga me ke damuna, babu mamaki ulcer ce take son saka ni a gaba." Inna cikin faɗa ta ce, "Yo ba dole ulcer ta kama ka ba, ba ka cin abinci kwata-kwata. Yanzu in na ga ka ci abinci wani sa'in sai dai Hibba ta baka, tana maka magiya." Zai yi magana kenan sai ga Hibba ta shigo falon tana faman cewa, "Oyoyo Amina, na riga kowa ganin ki." Ammi cikin zolaya ta ce, "Ai na ɗauka ba ki gani ba tunda na gan ki wajen abin ƙaunar taki." Rufe fuska ta yi ta ce, "Kai Ammi, ke ma har da ke?" Ammi ta ce, "To ƙarya na yi? Yanzu ai na ga Affan ya koma ɗan gidan nan kafin ya ɗauke mana ke ki koma tamu." Murmushi Hibba ta yi ta zauna kusa da Sadiq cikin tausaya mishi ta ce, "Yaya, ya jikin?" Ɗaga mata kai ya yi ba tare da ya ce mata uffam ba. Gaishe da Ammi ya cikin sanyin murya. Ammi cikin jimantawa Sadiq ta ce, "Ya jikin?" Ya ce, "Da sauƙi." Inna kallon Ammi ta yi ta ce, "Kin ji malam ya ce a dakata tukunna kar a sa ranar yanzun ko?" Ammi ta ce, "Wallahi kuwa." Inna cikin jimami ta ce, "Wallahi rashin lafiyar Saddiƙu ne ya hana shi sukuni. Ya ce a bari ya samu sauƙi ko yaya ne sai a saka ranar." Ammi ta ce, "Ni ma na yi tunanin haka. Amma Inna, na ga yaran nan sun matsu ne, shi ya sa na so a saka ranar tukun sai su tabbatar." Inna za ta yi magana kenan Sadiq ya miƙe ba tare da ya ce musu uffam ba. Ɗakinsa ya shiga ya kwanta yana faman lumshe idanuwa. Hibba hankalinta na ga Sadiq ta ce ma Affan, "Ya kamata ka je gida fa kar Hajiya ta zane min kai." Murmushi Affan ya ce, "Ai yanzu Hajiya in har a kanki ne ta san zan daɗe fiye da haka." Murmushi ta yi yayin da dimples ɗinta suka lotsa. Ta ce, "Shi kenan, za mu yi waya anjima," ba tare da ta jira amsarsa ba. Affan kallonta yake murmushi ɗauke a fuskarsa. Tunda Hibba ta miƙe na kalle ta na ƙara kallonta. Hibba ta canza yadda ba ka tsammani. Hibba ta yi wani irin haske mai ɗaukar ido, duk wani budurcinta sai da suka bayyana. Hibba ta zama wata kyakkyawar gaske. Dole Sadiq ya haukace a kan Hibba. Hibba ta zama tamkar wata hawainiya. Tana shiga ta hango Ammi da Inna suna tattaunawa ta ce ma Ammi, "Ina Anty Zainab amarya?" Ammi ta ce, "Tana gaishe da ke. Ai ke ma amarya ce tunda tare Alhaji yake so ya haɗa ku." Hibba rufe fuska ta yi ta ruga a guje ɗakin Sadiq ta nufa ta ce, "Yaya, ya jikin?" Ɗaga mata kai ya yi ya ce, "Ya maganar registration ɗinki?" Hibba ta ce, "Tana nan, so nake ka ƙara samun sauƙi tukunna sai mu je tare." Sadiq ya ce, "Ya kamata ki yi kafin lokacin bikinku ya yi, in ba haka ba abubuwa za su yi miki yawa." Zainab ta ce, "To yaya." Kaya ta fara ciro mai ta ce, "Yaya, maza tashi ka shirya mu tafi asibitin." Kallon Hibba ya tsaya saroro ya ce, "Me za mu yi a asibiti kuma?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ganin likita mana." Sadiq nuna wa Hibba ya yi ba inda za shi, ta yi masa barazana da za ta faɗa wa Inna da Ammi. Haka ya shirya ba don ya so ba suka fito. Inna ganin Sadiq da Hibba ta ce, "Kai amma kin kyauta da kika fito da shi yau, sai ina?" Hibba ta ce, "Ganin likita za mu je yi saboda mu san me ke damunsa. Kar ya yi ta shan magunguna ba a bisa tsari ba." Ammi ta ce, "Haka ne kuwa, ai kin kyauta, to sai kun dawo." Tafiya suka yi ba su zarce ko'ina ba sai a wani makeken hospital. Ba su wani ɓata lokaci ba suka ga likita. Sadiq ne ya ce ma Hibba ta jira shi bari ya fito. Tunda Sadiq ya yi ma doctor bayanin abubuwan da yake ji da kuma awon da ya yi masa, ya sa doctor ɗin kallon Sadiq ya ce, "Kai ko me ke damun ka haka? Har ka sa abin a ranka ya zo ya illata ka." Sadiq ya ce, "Ba komai, kawai ba na jin daɗin jikina ne kwana biyu." Doctor ɗin ya ce, "Abin da ke damunka shi ne ciwon zuciya amma bai yi ƙarfi a jikinka ba. Idan har ka cire abin da ke damunka sannan ka sha magungunan da muka ɗaura ka a kai, insha Allahu za ka warke da yardar Allah." Sadiq tun da likita ya ce mishi yana ɗauke da ciwon zuciya ya fara jimantawa a ranshi. Tabbas yana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Yanzu idan Inna, Baba, Ammi, Alhaji, Hibba suka ji yaya za su yi? Ya zama dole ya cire duk wata damuwa da ke ranshi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.